Matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
Kai ka ajiye wayar nan. Ina kusa da kai kuma kana ɗaga min magana.
Gaskiya ne, Fatima. Wayan ma sai an yi kishi da ita?
Eh mana. Ka in tambaye ka, dan Allah kana so na yadda nake son ka?
Me yasa kika min wannan tambaya?
Ka ga in yau ba ni dare na kada.
Gaskiya ne, mata ke.
Alaikum.
Yayi masa wani.
Fatima. Sannu ko?
Sai da zuwa.
Sannu ka. Fati na wani ne wanda kike gaya baban nan? Ok. Shige ciki na mai magana da shi. Siraji kake kowa? Me ya kawo ka gidana? Ina tambayar ka, me ya kawo ka gidana?
Malam Imam, ina son ka ɗauka cewa duk abin da yake faruwa ba wai laifina ba ne.
Ka ga, dakata malam. Ba na buƙatar wata magana daga gare ka. Duk duniya ban da maƙiyin da ya wuce ka.
Sarki. Wato, mutane suna mantawa da cewa Allah shi ke ɗaukaka mutum. Ko?
Haka ne, baka yi ƙarya ba, amma komai da sila. Don haka ina mai tabbatar ma daga yau, kamar rana ta yau, ban ƙara ƙaunar in ganka a cikin idanuwana, ballantana a cikin gidana. Kuma ƙanwata Fatima ba za ka taɓa samun ta ba har gaba da abada in akwai ta. Ya kamata ka shige, ka fitar mun daga gida tun kafin in sa a ci zarafinka.
Zan fita, saboda nan gidanka ne, amma ka sani ba za ka taɓa iya cire ni daga zuciyar ƙanwarka ba.
Ba zan iya cire shi daga zuciyar ƙanwata ba. Assalamu alaikum. Sannu Fatima.
Yaya, zan iya zuwa wajen Siraju?
Ya riga ya tafi.
Ya tafi?
Ya tafi. Fatima, sai na ga alamun kwana biyu kamar kina cikin farin ciki da walwala a tare da ke.
Eh, yaya.
Fatima, na ga alamun kwana biyu kina yawan yin waya. Da alama kuma wanda kuke yawan waya da shi kamar kun riga kun shaƙu da juna, kun daɗe da sabawa.
Haka ne yaya, ba kowa ba ne ba, wannan ne Siraju ne.
Wannan Sirajo wanda ya tafi yanzu?
Shi ne. Da na sauka a tasha, shi na fara haɗuwa da shi, har ya taimaka min, shi ne muka yi musanyar lamba da shi.
Shikenan Fatima, amma ina son ki kiyaye, sabida samari a wannan lokacin ba aure ne gabansu ba. Don haka ki kiyaye, Fatima.
Insha Allah yaya, zan kiyaye.
Shiga ciki ki kawo min ruwa mai ɗan sanyi haka.
To yaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kawu. Barka da zuwa.
Kan. Lafiya ƙalau.
Ya mutan gida?
Allah lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ah, tashi ka zauna ma. Tashi, tashi, tashi. Tashi. Ah, Imam.
Na'am kawu.
To, da Allah sai ka haƙuri da abin da zan gaya ma.
Na'am.
Kuma wannan ka ƙaddara alkhairi ne gare ka.
Masha Allah.
Iyayen yarinyar nan sun zo sun takura mun, sun takura mun, na rasa ina zan sa kaina. Dan Allah, ka yi haƙuri da abin da zan gaya ma. Eh, ka yi haƙuri. Ina son ka rubuta takardar yarinyar nan. Da Allah ka rubuta takardar in kai musu in ba su. A huta da wannan lamarin.
Kawu, me kake shirin faɗa mun?
Abin da na gaya maka kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, kana ji na, bari ka ji. Yau ina iyayenka suke? Ka rabu da su. Balle mace. Maybe wannan abun shi ne mafi alkhairi gare ka. Har mu tar da mu da kai gaba ɗaya.
Shi kenan kawu.
Ka shi haƙuri.
Haƙiƙa tun da muka taso ni da ɗan uwana ba mu kukan maraici ba. Ka ba mu dukkan kulawar da uba yake ba wa ‘ya'yansa a matsayinka na kawunmu. Insha Allahu zan ma biyayya kuma zan bi umarnin mahaliccina.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
Ya haƙuri, tashi ka zauna. Zauna kujera. Kana ji na? Ka yi haƙuri. Allah zai canza ma abin da ya fi alkhairi. To, ni zan koma.
Fatima!
Yayi Imam, yayi Imam ka tashi, yayi Imam. Yayi Imam ka tashi. Yayi Ibrahim ka zo gida, yayi Imam ya faɗi. Yawa kai sauri ka zo. Yayi Imam ka tashi.
Fatima, ki daina Allah zai kawo mana sauƙi.
Yau Dr. Faisal, gashi nan. Na yi masa allurorin, sannan kuma na ƙara mai na sa mishi wannan ruwa.
Okay. Ba kuka zaki ba.
Salamu alaikum. Aboki, kaga ina ta so zan ɗauko fayil ɗin nan ne in sallami wannan gayan wanda ba shi da lafiyar nan. Kai kuma na kana ta kira na a waya.
Dr. Faisal.
To da zargi bai yi wa kin ji matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke ki fahimta.
Kana so ka san ko ni wace ce?
Na gane, kalma ce da yawa wanda gaskiya takaitacciyar labari bai isa ya iske ta ba. Da ta iya bai zama lallai ki gane me nake nufi a lokaci ɗaya ba. To amma maganar gaskiya kawai dai na san ke ma kin riga kin fuskanta, amma zai fi kyau a ce na furta miki. Ina son ki.
Ka ina ma a ce wannan baiwar Allah za ta ce tana so na fi kowa farin ciki a duniya.
Gaskiya hakan ba daidai ba ne.
Kin manta ne boss lady ce ba.
Ni hauka bai kama ni ba, ai kai haukar so ta kama ka.
Da Allah malam, me da ka gaya mu? Da Allah ka daina bani. Ashe kai maci amana ne? A yandan ɗauke ka abokina dama a wacce nake so ita zaka so? Ka bani mamaki na rantse da Allah. To kawai daga yau ma babu ni ba kai, ka gane ko?
Diamond Pin Productions ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken sigar salon fitar haka. Hayaniyar rugun tsumunta ta burzar juyewar al'amuran shirin.
Eh. A magana yake miki ba ne? Me yake a rara? Eh?
Ya faro tun daga tushen labarin. Rudewar hali na kasancewar wani matsayi daga tilin siffar turbayar ta taburzar sha'anin shirin duka a cikin shirin mai taken tambarin sunan Matakin Farko. Labari ne akan wata sangartacciyar yarinya da iyayenta suka shagwaba ta, suka sakan mata abin duniya, take badakalar da ta ga dama ko da sanin iyayen. Shin ya take kasancewa? Masu kallo, sai kun kalli shirin mai taken tambarin Matakin Farko duka a cikin shirin don ku kashe kwarkwatar idanuwanku. Ga kaɗan daga cikin nunin kallon masu kallo.
Ke ce sanadi nake nazari kuma kin mini ƙarko. Matakin farko. Farkon darasi na kamu da so ta yazan sako. Matakin farko. Ke ce magani a tare da ni, ke ce tun farko.
Ki taimaka Zainab. Na rantse da Allah idan na rasa ki zuciyata za ta shiga wani hali. Baki san irin zurfin da take a raina ba ko? To ina tabbatar miki cewa idan na rasa ki zan rasa rayuwata.
Faras. Faras kuma?
Amma Zainab, ba kya tunanin akwai matsala raba abokai guda biyu?
Malamin ba shi da sauƙi, yana da tsauri da yawa.
Hakika na yarda ƙauna ce fiye da soyayya.
A gaskiya yanayinka ya burge ni. Yayin da na fara kallon ka kuma na ji ina ƙaunar ka.
Amma ka ga halin da ɗan uwanka yake ciki kuwa?
Ciwon hauka.
Ya saƙon ya kasance? Na ji an ce yanzu zagwanye uku ka fita da su a gidan.
Wato kai Nazir.
Tun lokacin da ya fara kallon ki.
A na gane mana, ba boss lady ba ce? Big girl like you, na sani babbar yarinya mai charisma.
Shiri sabo Matakin Farko don ɗaukan darasin cikin shirin Matakin Farko, wa'azantarwar da ke shirin Matakin Farko don kallon nunin masu kallon Matakin Farko. Screenplay Mutaka Bello Marwan, Assistant Director Yusuf Lala, Story and Producer and Director Abatu Wizi. Wannan shiri zai dinka zuwa muku a duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 9 na dare a tashar DAM TV. Ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora shirin za ku same shi kai tsaye. Matakin Farko yana nan fitowa.
Kuma komai lokaci ne zai zo na gobe damuwa.
Insha Allah zan kasance mai kulawa.
Idan na saka rana zan faɗa maka.
Maganar ka tana kan hanya.
Gaskiya na ji daɗi na samu abokin hira.
Malama, dakata.
Wallahi madam tana da lafiya ƙalau. Ba abin da muka samu a ciki.
Kaga bai kamata mu zira mai ido ba.
Sannan kuma duka laifin nan kuma ya yi samari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi kuma maman ba ta nan.
Wani zan tafi gida sai gobe idan Allah ya kai.
Buɗe idonka mai son kallo, sarƙaƙiya gami da abin al'ajabi, farin ciki koko baƙin ciki. Rayuwar ɗan adam tana kasancewa ɗaya cikin biyu. Ban San Da Shi Ba, ƙayataccen shiri da ya zo muku daga kamfanin Ƙaraye Film Production. Shiri mai dogon zango ya zo muku da salo na daban. Ban San Da Shi Ba. Gaskiya matakin nasara, hassada ga mai rabo taki ce, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga ƙarya ga gaskiya, duka dai a cikin shirin Ban San Da Shi Ba. Yarda da aminci, gaskiya da riƙon amana, jiji da kai, hasada, soyayya, kyawawan ɗabi'u, shaidar duniya kuwa an ce ita ce ta lahira. Yaya abin yake ne? Domin warware zare da abawa, mu kalli shirin Ban San Da Shi Ba. Labari gami da tsarawa Aliyu Musa Malumfashi, ɗaukar nauyi Mahmud Idris, mataimakin mai ɗaukar nauyi Aminullah, ci gaban shiri Umar Faruk, zirga-zirga Ishaq Suleiman Ishaq, sutura tare da haske Mustapha Musti Fresh, ɗaukar hoto Muhammad Bibi, walwala Hamisu Karaye, edito Zangon Waƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba da umarni Haruna A. Isyaku. Ban San Da Shi Ba.